A cikin wani jawabi da ya aiki a jiya, shugaban ƙasar North Korea Kim Jong-un ya zargi maƙociyarsa South Korea da yunƙurin aiwatar da wani yunƙuri wanda ya ce ƙasarsa ba za ta lamunta ba, inda ya zargi sojojin ƙasar maƙociyarsa South Korea da buɗe wuta a tsakanin bodar ƙasarsa da ƙasarsu, wanda ya ayyana cewa wannan fa yunƙuri ne na shirye-shiryen takalar yaƙi ga sojojin ƙasar ta South Korea, inda ya ayyana cewa duk wata cutarwar da za ta fito daga ƙasar zuwa cikin ƙasarsa ko kuma ga sojojinsa, ƙasar za ta shelanta ayyana yaƙi a kan ƙasar ta maƙotansu, wato South Korea. Tintini dai an jima ana takun saƙa tsakanin ƙasar South Korea da kuma North Korea da kuma ƙasar Japan, biyo bayan ƙasar ta kasance ƙarƙashin yunƙurin haɗa kai da ƙasar Amurka, wanda shugaba Kim Jong-un ke ganin hakan a matsayin babbar barazanar mamaya daga mahukuntan ƙasar Amurka da kuma zargin shigowar NATO. Kasancewar ƙawancen da ƙasar ta makoci take yi da ƙasar Amurka zai iya jawo yunƙurin shigowar NATO yankin, abin da yake ganin ba zai taɓa ɗaga ƙafa ko kuma sassautawa ga ɗaukan makamai akan yunƙurin da ƙasar take yi na kawo masa baƙin haure zuwa nahiyar ba. To amma a ɓangare guda fa, wata dambaruwa ta ɓarke a cikin gidan ƙasar Isra'ila biyo bayan yadda hukumomi suka tsare wani mutum suke kuma ci gaba da bincike a kansa. Mutumin dai ya kasance ya ji yanayin fatawa a gurin wani babban malami wanda suke kiransa Rabbi, matuƙar ƙurewar malinta a cikin addinin ƙasar Isra'ila, wanda ya nemi mutum wanda mutumin ya je neman fatawa a gurin wannan malami cewa shin jinin babban attorney general, wato jinin babban ministan shari'a na ƙasar, ya halatta, inda hukumomi zuwa yanzu suke ƙarfafa zarginsa akan mutumin, kasancewa suna zargin mutumin yana da alaka da ƙungiyoyin ta'addanci ko kuma akwai shirin da suke shiryawa na ganin sun kawar da rayukan wasu daga cikin manya-manyan mutane a cikin hukumomin shari'ar ƙasar. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya buƙaci maƙocinsa, wato shugaban ƙasar Ukraine, akan matuƙar yana so ya ayyana sasancin da zai kawo ƙarshen yaƙin, to abin da yake buƙata daga gare shi a bibi ne zuwa uku. Ya ce na farko, shugaban ƙasar na Ukraine Zelensky ya haƙura tare da jingine buƙatarsa ta shiga ƙungiyar ƙawance ta NATO. Buƙatarsa ta biyu, shugaban ƙasar ya haƙura da wani babban yanki na arewaci na ƙasar wanda ƙasar Rasha ta mamaye, wato yankin Donbass, wanda ya kasance mashiga ce ta ƙasar. Sannan kuma ya haƙura da yunƙurin da ƙasashen yamma suke yi na kawo sojoji domin jibgewa a yankunan ƙasarsa a wani yunƙuri da suke na taya shi fafatawa da ƙasar Rasha. Jawabin da na shugaba Putin ya biyo bayan yunƙurin nemo hanyar sasanci da kawo ƙarshen yaƙin da ake yi tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar maƙociyarsa, wato Ukraine. So amma a wani labarin fa, zuwa yanzu ƙasashen Larabawa guda 22 ne, ciki kuwa har da babbar abokiyar ɗasawar ƙungiyar Hamas, wato ƙasar Qatar, suka sanya hannu a cikin wani ƙuduri wanda ƙasar New York ta samar da shi. Ƙudurin kuwa shine na yunƙurin sanya ƙungiyar ta Hamas akan ta ajiye makamanta. Ƙasashen Larabawan da zuwa yanzu sun jima suna kiraye-kiraye akan ƙungiyar ta Hamas ta amince tare da ajiye makamanta, dalilin da zai kawo sasanci tsakaninta da ƙasar Isra'ila, domin ajiye makaman shine zai sanya a samar da tartibiyar hanyar tsagaita wuta tare da kawo ƙarshen yaƙin ga baki ɗaya. Zargin da ƙungiyar Hamas ta sha yin watsi da shi a karo na sau ba iyaka, inda ta ayyana a baya-bayan nan cewa ba za ta ajiye makamanta ba sai an tabbatar da amincewa da yankin Palestine a matsayin ƙasa mai zaman kanta tare da janyewa sojojin ƙasar Isra'ila baki ɗaya. To sai dai a cikin wata tattaunawa da aka gabatar a Fox News a cikin ƙasar Amurka, ƙasar ta Isra'ila ta tabbatar da ba ta da yunkuri ko kuma burin mulkar yankin Gaza, in ta ce buƙatar shine ƙungiyar Hamas ta ajiye makamanta a samu sulhu domin ficewa daga cikin zirin baki ɗaya. Sai da ƙungiyar Hamas ta ayyana matakin a matsayin wani abu ne na yaudara, wanda ta aminta cewa ba za ta ajiye makamanta ba har sai an tabbatar da samun yancin yankin, sannan take da burin dubawa domin ajiye makaman nata idan har an tabbatar da ƙasar Hamas ta zama yanki mai cin gashin kansa, ma'ana yankin Gaza.